أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani za su tura mana saƙo ta WhatsApp ko ta SMS. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya warkar da mu, ya ba mu lafiya, ya kwantar da lafiyar al'umma, ya kuma sa mana haƙuri da juriya. Allah kai mana haka. Dukan wannan fitintunu da suke kunno kai a wannan ƙasa tamu da ma wannan duniya, Allah Subhanahu wata'ala ka tseratar da mu. Allah, idan ka sa mu daga cikin wanda zaka jarabta a cikin wannan al'amari na rayuwa, Allah ka ba mu ikon cin jarabawa. Ya shiryar da ku, ya shiryar da mu, ya shiryar da ku duk inda kuke a duniya. Ya nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Duk yadda ta kai ga kyau ƙarya, Allah ka haska mana ita, ka ba mu ikon zame mata. A gurguje, ɓangaren 'ya'yan itatuwa da tsirrai, akwai abubuwan da suke abinci kuma magani. Akwai waɗanda ganyayyaki ne, akwai wanda jijiyoyi ne, wato wanda za a yi amfani da su, akwai saƙe-saƙi, akwai ganye. Wannan abin da za mu yi bayani a kan shi abinci ne kuma kayan ƙwalama ne ko kayan marmari in muka dawo yaren Kaduna. Idan kuma muka tafi yaren Katsina, kayan ƙwalama ko Kano shine abin zai yi amfani a jikin mutum kuma abin marmari ne. Wannan abu da za mu faɗa akwai shi a gidan kowa, akwai shi a unguwar kowa, akwai shi a kasuwannin kowa, kuma duk garin da kake, kuma duk unguwar da kake, duk jinsin ƙabilar da kuke, akwai wannan abin da zan faɗa. Masu jin harshen Hausa suna amfani da shi, masu jin wasu yarurruka wanda ba Hausa ba suna amfani da wannan. Kuma duk kasuwannin da kaje za ka same shi, ya fi komai sauƙi. Wannan ba komai ba ne, ita ce aya. Aya tana nan kala-kala wadda ake noma ta a ƙasashen da suke da sahara. Idan an noma ta, ana ebo ta, ana busar da ita. Akwai manya, akwai ƙanana, akwai ɗanya, akwai busasshiya. Duk wadda aka yi amfani da ita akan wannan abubuwa da za mu faɗa, za a samu abin da ake so. Wato aya ta ana cinta a ji zaƙi, kuma zaƙin yana amfanar da ɗan adam a cikin jiki. Wato aya amfani da ita, idan kana son mace ta ƙara ruwan nono, tana shayarwa, tana son nononta ya ƙara ruwa ya cika, to ta riƙa yin amfani da aya. Za ta samu ruwan nono, kuma yaronta ko yarinyarta take shan nono za ta ɗanɗani nono mai garɗi mai daɗi domin a samu lafiyar jiki. Aya tana ɗaya daga cikin sinadaran da suke ƙara ruwan maniyyi. Macen da take cewa ba ta kawowa ana saduwa da ita, ba ta kawowa, duk da kawowar akwai wani bayanai mai girma a nan masu yawa, amma ba su za mu yi ba. To ta riƙa amfani da nonon aya, kunun aya, ko kuma ta riƙa cin aya, ɗanyen aya, tana cin aya, za ta ga abin da za ta gani insha Allah. Aya ga matar da take samun bushewa, ta ce ba ta da ni'ima ta dalilai daban-daban wanda yake kawo wannan, ko abin da ya shafi sanyin mara, ko abin da ya kawo hawan jini, ko wani abu makamancinsu, ko an fara kwana biyu, riƙa amfani da kunun aya ko ki riƙa amfani da cin aya. In Allah da za ki gaida ni'ima za ta riƙa dawwama a jikinki. Aya ga abinci a gida. Wato gwangwanin aya ɗaya da ruwan kwakwa, idan ana haɗa su ana sha ga ma'aurata gaba ɗaya, ko namiji ko mace.
Yakan ƙara sa ɗanɗano da daɗi da kuma juriya a wajen saduwa, ta yadda namiji zai riƙa tsatsowa, mace za ta riƙa bulbulowa, ta inda za a samu abin da ake so. Allah ya ba ku ikon gwada. Wallahi abin yana yi. Ayan nan ita kaɗai tana yi. Ku jaraba. Wato mai buƙatar ya zamanto wankin ciki, ƙamiya-miya, ya ci akwakwa, ya ci kwakwa, ya ci latas, ya ci zogale, ya je kasuwar ƙauye, ya ci kai da ƙafa na kifi, ya je ina ne, ya sha ragada da kamiya-miya, komai ya ebo ya zabga, yana son ya wanke ciki, riƙa shan kunun aya. Za ka yi mamaki cikin yarda Allah. Ko ki riƙa shan kunun aya, za ki ga yadda za ki riƙa fitar da bayan gida, zai wanke miki ciki, za ki samu lafiyar hanji. Mutumin da yake amfani da kunun aya, kasala ta same shi ta ciwon jiki, ko kasala ta wani lalura ce ya same shi, ya tashi jikin shi ba ƙarfi, riƙa yin kunun aya kana sha, ko ki riƙa yin kunun aya, za ki ji yadda ƙarfin jikinki yake. Wato abin da ke cikin aya yana da yawa. Bari mu bar ku a nan. In kuka haddace wannan kuka haɗa, sai in ƙaro muku. Sai a ci gaba da haɗawa. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Allah ya muku albarka duk inda kuke. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.